Bismillahir Rahmanir Rahim. Lalle wannan yanayi ne ba da abin da aka dama daga baya a yi. Saboda in ka tsaya ka diba yaron nan hira da ke da kwai, yaron nan abin da ke baban shi mace biyu gare shi. Duka dangi daga mai mace biyu sai mai mace uku, daga mai mace biyu sai mai mace uku. Daga cikinsu ma har masu mata huɗu akwai. To mene ne ya sa aka yi haka? Menene miki dalili, miki dalilin haka? Menene ke dalilin haka? Kenan ka tsaya ka diba wanga abun da in aka almuhim dai aka rabu da shi wannan abun ko? To yanayi ne wanda ba da hirar da ke da kwai ko daga baya ma kai almuhim dai a ce mutum ba da rai. To wallahi irin wannan abu in aka yi wannan abu a ƙyale ku, in ma mutum bai da rai da abin da ya mallaka da ɗiyan da komi kai suna iya koran mutanen nan su gada wurin nan, suna iya korar su, wallahi suna iya koran mutanen su gada wurin nan. Dan hira da ke da kwai yanayin ya ba da haka. Yanayin ne ya ba da haka. To don haka na hira da ke da kwai abun nan babu ƙyalewa cikin shi. Babu ƙyalewa cikin shi. Yaro dai kamar wanga ya zo ya zuba wanga shegantaka haka a ƙyale shi. Wallahi babu ƙyalewa ciki. Kuma hira da ke da kwai shi yanzu wanga Garba, Garba ke sunan shi ko wane ne, ai kaga dabba ce shi ba wani abu ya sani ba ka tsaya ka diba Garba jakin banza jakin wofi, wallahi ba wani abu ya sani ba. Inda ya san wani abu hira da ke da kwai ba za a zo haka ba. Ba za a yi haka ba amma ya zo yana son yana wada kariya da ga wani can wurin. Yanzu ka tsaya ka diba kuna zaune tare da mutum a gari ɗaya, kuna zaune da mutum gari ɗaya lahiya lau kuna zaune haka. Sai wani abu ya haɗa ku kawai tashi ya je wajen hukuma, ya je nuna ma hukuma gashi gashi abin da ke da kwai, shi ne mai gaskiya cikin abun nan ko kuma shi ne yake kula da hukuma ta aiki, shi ne yana kula da wasu mutane ko kuma yana gangama ma hukuma kuɗi yana kai mata. Ko da ka bi tashi ya faɗa ma hukuma, hukuma ta kare kuna zama wuri guda, to me amfanin ka zauna da shi? Menene amfanin ka zauna? Kaga bai kamata ka zauna da shi ba ko da zaman za ka da shi to bai kamata ku zauna lahiya ba. Eh, zaman da ya kamata ku yi da shi to irin ainihin zaman na rikici shi ne ke daidai kawai ku yi da shi ba wai wani abu ba. Zaman rikicin shi ne kawai ya daidai ku yi daidai da shi saboda abin haka ɗin ya yi. Zaman rikicin kawai shi ya yi ku zauna da shi, in ba haka ɗin ba aikin ba za shi ba. Amma duk mutum da kuna zaune wuri guda da shi wallahi hira da ke da kwai yawan abun kuma yake kai wurin hukuma. Har yake nuna ɗan shi ne a kare shi ko ɗan magajin shi ne ko ɗan ƙanin shi a kare shi, to bai kamata ka tsage. Bai kamata ka jura ba don wallahi duk da Allah maka cika hira da ke da kwai ɗiyan ka ma suna iya su kori ɗiyan su gadi wurin su ce su ne ke da wurin da ɗiyan da kuma sun ga dama su ce nasu ne tun da hili dai sun ga ya fara samuwa gare su. To Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.